To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a na gida mai albarka, barkanmu da warhaka. To, dangane da labarin da ke yawo yanzu haka akan abin da ya shafi Hamster Kombat. To, sun ƙara dai yin wata sarƙaƙiya ne tunda dai a cikin bayanin nasu da suka yi. To akwai abin da yake ba su bayyana shi ba, amma sun ce ka yi shi cikin hikima, ka yi shi cikin wayo da hikima dai da dabara dai. Hausar dai ya zan fassara ta. To, me nake so in magana a kai shine abin da ya sa na tsiri bidiyon saboda mutane su fahimci abin yake a zahirance. Saɓanin wani yanda za ka yi mai bayani a baki ba zai fahimta ba. To, nan wurin shine profit per hour ɗina, kun gani 15,000 da available balance ɗina 54,700,000. To, level nawa nake? Kun gani level 8. To, shine zan yi bayani a kai. To, ya kai ka kai wannan level 8? Ina ce mining ɗin da kai ne ka tara coins ɗinka ne yake kai ka wannan level ɗin. A kowane level akwai adadin coins ɗin da idan ka kai zai yi moving ɗinka zuwa wannan level ɗin. To, duk coins ɗin da ka san ka tara a yanzu, a baya kamar yadda muka samu labari daga gare su cewar me za ka yi, wanne yafi muhimmanci tsakanin profit per hour da balance. Suka ce profit per hour a wasu tweeting nasu da aka yi can. To, mutanen nan tunda suka fara maganganu haka, to dole fa sai sun shammaci wasu, wasu kuma sai an tafi an bar su. To, dalilin da ya sa na ce zan yi wannan bidiyo kenan. To, kamar yadda suka saki bayani suka kawo misali, ba su ambaci dai cewar kowane level ba ga profit per hour ɗin da za ka tara. Amma sun ambaci sun kuma ƙara jaddada cewar ya kasance level ɗin da kake, coins ɗin da ke available balance ɗinka da ya kai ka wannan level ɗin ya zamto yana kai available balance ɗinka kafin ranar da za a shiga kasuwar bai ɗaya. Wato kafin ranar launching. To, tun da kuka ji sun ambaci haka, to akwai abin da za su iya shiryawa. Ta iya yiwuwa kai kana tunanin ka je ka tara profit per hour kuma ba ka da balance. Balance ɗinka kuma bai kai adadin wannan level ɗin ba. To, a zo shiga kasuwa kuma su ce ƙila ba kai qualifying ta wani ɓangare ba. Su ce za su jiƙa mana aiki. Shi sa na ce bara in yi bayani a fili dalla dalla. Ga available balance ɗina 54,700,000. Ga wurin da za ka duba level, gashi ina level 8, sai ka taɓa wurin. Daga can sama hannun hagu. To, kun ga ina master. Ina mene? Coins ɗina ga nan mene? 54,700,000. To amma aƙalla a wannan level ɗin da nake, aƙalla ana buƙatar in kai mene? Coins miliyan 100. Coins mene? Kun gani miliyan 100 ya zamto yana available balance ɗina kafin ranar da za a shiga kasuwa. Ya zamto ina kai wannan miliyan 100. To, idan ka tafi Grandmaster, shi kuma yana farawa ne daga miliyan 100. To, idan ka kai wannan miliyan 100n, shi karan kanshi ana buƙatar ka bar shi a nan ko kuma ya haura. Sannan duk profit per hour ɗin da za ka yi ta tarawa ka je ka yi ta tarawa, amma kada ka yi ƙasa da coins ɗin a Grandmaster ɗinka, a ce kana Grandmaster a level ɗinka kuma wai sannan coins ɗinka kana miliyan 30. Ka je duk ka ƙona shi a profit per hour. Kun fahimci wannan abun? To, abin da ba a so kenan, bayanin da suka fitar da shi a fili kenan. To kuma me ya faru yanzu? Duk mutane duk mun je mun ƙona. Mafi yawanci wani ya kai profit per hour miliyan 2, wani miliyan 1 da wani abu. Amma kuma available balance ɗin shi duk ya je ya ƙone, bai da adadin abin da ya kai wa miliyan 100. Sai dai miliyan 30, miliyan 50. To, irin waɗannan mu ne ake ma gargaɗi. Mu yi ƙoƙari mu kai wannan adadin kafin ranar da za a shiga kasuwa. Idan ranar kasuwar ta shigo, to ta iya yiwuwa su kawo mana wani tsari wanda yake za su ce ko ba ka cancanta ba ko kuma ba ka bi dokarsu ba. Wannan kenan. Sai kuma wannan level ɗin. Shi wannan sai gwaskaye. Eh, dun ba ma zan yi bayani akan wannan ba tunda mu duk ba mu kai ba. Mafi yawanci group ɗin da muke 'yan nan level ɗin ne. Grandmaster da kuma wannan master da kuma mene? Gashi wannan. Wannan aƙalla in kana wannan level ɗin, a ce available balance ɗinka kana da miliyan 10. Wannan wayanda suka fara yanzu yanzu ne. Eh, da su ake 'yan farko farko. To, in ya ma wuce wannan kuma miliyan 2. Gashi to duk bayanin kenan a taƙaice wannan gashi. Matakin farko ka je level ɗin na gaba, shi ma wannan na gaba, shi ma wannan na gaba. To, mafi yawanci inda ake a yanzu za ku ga daga master sai Sai Grandmaster. To ya zamto kana da Grandmaster ɗin, available balance ɗinka ya haura miliyan 100 da wani abu. Sannan kuma can profit per hour ɗin shi ma ka tara daidai gwargwado kafin ranar da za a shiga kasuwa. Kada a ce kana Grandmaster ka je ka tara available balance ɗinka, awo ka je ka tara profit per hour miliyan 2 kuma available balance ɗinka 30,000 har zuwa ranar shiga kasuwa. Kada ka kuskura. In ma kana haka, to ka je ka yi ta tara available balance ɗinka har sai ya kai miliyan 100. Eh, wannan shine a taƙaice. Kun gani yanzu ina nan nawa? Miliyan 54. To zan yi ƙoƙari in tattara in kai miliyan 100. Idan na kai miliyan 100, duk abin da na tara daga nan zuwa next month, tunda dai a roadmap nasu dai next month ne za a shiga kasuwa. To amma kome zai iya yiwuwa. Eh, kome zai iya faruwa idan total supply ɗin nasu ya kai abin da suke buƙata. Sabida haka mutane sai a yi taka tsantsan wurin cin profit per hour. Ya zamto wannan ɗin ka tara shi daidai da level ɗinka. Wannan available balance ɗin ka tara shi daidai da level ɗinka. Sannan sai ka je ka yi ta cin profit per hour. Eh, amma yanzu kada a yi wauta. A tsaya inda suka tsaya. Ba su ambaci cewa idan kana level 9 ka je ka ci profit per hour sai ka kai miliyan 1 ba. Ba su ambaci hakan ba. Wannan ra'ayinka ne, idan ka kai ka je ka kai. Akwai wani tsari da za su iya ɓullowa da shi. Amma ya kasance profit per hour ɗin kana da shi. Kar su zo kuma su kawo wani salo can daban. Ka raba ƙafa. Amma raba ƙafar da za ka yi, available balance ɗinka ya kasance kana da shi daidai da level ɗinka ko ma ya haura. Duk abin da ya haura sai ka yi ta cin profit per hour. Wannan shine a taƙaice. Ina wa kowa fatan alkhairi.